بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Yan uwa musulmi, ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaban karatunmu na wannan fanni na alkawa'idul fiqhiyya wanda muka saba gabatar da shi ƙarƙashin Akademiyatul Jilil Jadid ta Zawiyat Maulana Sharif Ibrahim Salih Hussaini da ke Zaria. Karatun da ya gabata mun yi magana ne akan masadir na alkawa'idul fiqhiyya a wajen malaman Hanafiya. Mun ga manya-manyan littattafansu na farko waɗanda suka yi akan wannan fanni. Yau za mu yi magana ne akan masadir na wannan fanni, wato alqawaid al-fiqhiyya a wajen malaman Malikiya. Wanda yake ba Maliki ne yana son kuma ya san mene malamansa suka faɗi akan wannan mazhaba, akan wannan fanni. Wayannan littattafan da za mu karanto su yau su ne usul a cikin wannan mazhaba insha Allah. Littafi na farko shine Usulul Futiya fil Fiqh ala madhhab Imam Malik. Usulul Futiya wanda ya fi shahara da Usulul Khashni, saboda wanda ya rubuta din shine Muhammad ibn Harith ibn Asad al-Khashni, Muhammad ibn Yusuf ay Muhammad ibn Harith ibn Asad al-Khashni. Wannan shine rubuta wannan littafi na Usulul Futiya. Kuma wannan littafi za a iya cewa shine littafi na farko a mazhaban Malikiya akan wannan fanni na alqawaid al-fiqhiyya. Kuma ƙari akan haka ma shine farkon littafi a cikin mazhaban Malikiya da ya tabbatar da wato kaman za a iya cewa ta'asil na mazhabin, inda ya riƙa kawo adilla na fatawa na mazhab din, wanda ya dogara za a iya cewa da ƙarfi da yawa sosai sosai akan abubuwan da ke cikin Mudawwana, domin ya riga ya karance Mudawwana, ya fahimce shi, ya haddace shi, ya zo ya ƙara i'adatu tartibihi, ya zo ya yi wannan ɗinsa, ya sanya shi akan wannan qalab na alqawaid al-fiqhiyya. Wannan malami ya rubuta wannan littafi ne domin ya tattara usul na mazhaba tare da hujjojinsu, tare da kuma in akwai inda suka saba wa wasu, domin yana bayani akan inda suka saba wa wasu mazahib din, kuma yana faɗin dalilan sabawa din. A nan sai misalai da muke da suna abubuwan da ya kawo a cikin alkawa'id fiqhiyya din nasa. Akwai inda yake cewa kullu man karrara yaminuhu billahi nasaqan, kullu man karrara yaminahu billahi nasaqan thumma hanatha fa inna ma alayhi kafaratun wahidatun illa an yanwiya kafaratayn wa aymanu talaq bi dabbi hadha al-hukm. Yace duk wanda ya maimaita rantsuwansa ga Allah, ya rantse da Allah zai kaza, ya rantse da Allah zai kaza, yana ta maimaita wannan rantsuwan akan zai yi wani abu, sai kuma ya yi hints, bai yi rantsuwa, bai yi abin da ya rantse zai yi ba, to akwai kafara a kansa. Akwai kafara a kansa na kafara ɗaya ne a kansa. Ba za a ce saboda yawan rantsuwan da ya yi ba duk kowane ɗaya yana da kafara a kansa ba. A'a, kawai kafara ɗaya ne a kansa, sai dai idan ya yi niyya na kafara biyu ɗin. In ya yi niyya na cewa eh lallai kowanne daban ne, to wannan haka ne. Ya ce wa imanu talaqi bi dhiddi hadha al-hukm. Ya ce amma rantsuwan saki shi akasin haka ne. Inda zai yi rantsuwan saki idan aka yi kaza matarsa ta saku, idan aka yi kaza yana maimaitawa, to duk maimaitawan da zai yi saki ne. Daga cikin qawaid kenan da ya kawo a cikin littafinsa. Sannan ya ce kullu safqatin jama'at halalan wa haraman fa hiya haram, fa hiya kulluha haram, wala yan'aqidu al-bay'u al-halal bay'u fil halal minha khasatan. Yace duk wani kulli, wani kaman safka, wani transaction, wani alkawari wanda ya zama akwai halas a ciki akwai haram a ciki, to dukkansa ya ɓaci. Ba wai za a ce halas ɗin ya halasta ba ne, haram ɗin ya haramta ba. Duk wani abu wanda ya zama akwai halas da haram an sa su a ciki a waje ɗaya, to dukkansu sun ɓaci. Kamar za ka iya cewa kamar nikahu shigar. A nikahu shigar dama Kusan ma hakan ne. Dama misali shine a ce waliyi da waliyi su haɗu, sai ɗaya ya ce na baka auren 'yata akan ka bani auren 'yarka, dukanmu ba za mu ba da sadaki ba. Wannan dama an sani batil ne. To da za a ce an haɗa shi da wani abu a ciki wanda yake halas ne misali, wanda yake to dukansu har halas ɗin shi ma ya sake ɓaci. Kullu muqarrin aqarra iqraran mujmalan fal qawlu qawluhu fi tafsirihi, wato duk wani wanda ya yarda da wani laifi amma yarda kawai mujmali ya ce eh ni na yi, to sanda aka zo ana neman bayanin yadda ya yi ko menene a ciki laifin da ya yi, ba duka ko duka ne, to tunda dai shi ya yarda cewa shi ya yi laifin nan, aka yarda da shi akan cewa abin da ya faɗi eh daidai ne shi da ya ce ya yi, to tafsilin yadda abin ya faru kuma dole shi ma a yarda da shi, sai dai an sami bayyana akan cewa abin da ya faɗi din ba daidai ba ne. Misalin wannan kamar misali ana neman wanda ya shiga gida ya yi sata, sai wani ya ce eh ni ne na shiga gidan na yi sata. Sai aka zo ana cewa to ai ana so a tabbatar wannan satan duka ne mutum ɗaya ya sace ko ba duka ba ne. Saboda haka sai aka nemo wannan wanda ya ce shi ya yi satan, sai ya ce a'a ni abin da na ɗauka shi ne kaza da kaza da kaza, sauran ban san komai akan shi ba. To a nan dole a yarda da shi akan abin da ya, domin ya yarda cewa mujmalan cewa shi ya shiga gidan nan yayi wannan sata, amma bai ce shi ya kwashi komai da komai ba. To yanzu da aka zo ana neman bayanin komai da komai din, to dole a yarda da maganar shi wajen tafsilin wannan abin nan din. So wayannan misalan sun isa a cikin wannan littafi. Sai mu je zuwa ga littafi na biyu, shine Al-Furuq. Wannan littafi ya shahara da suna Al-Furuq, amma asalin sunansa Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq. Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq. Wannan littafin Al'allama Shihabuddin Ahmad ibn Idris Al-Qarafi shine ya rubuta shi. Al'allama Al-Qarafi shahararren malamin nan na mazhaban Malikiya, shahararren usuli, shahararren lughawi, shahararren filosof, shahararren har abubuwa ma na handasa na engineering, domin yana daga cikin waɗanda suka ƙirƙira agogo, wanda ya fara ƙirƙirar agogo. An ce wani ya zo masa yana tambayansa ya za a yi ya riƙa yana samun matsala, yana makara lokacin sallan asuba, baya iya samu ya tashi. Ya ce kawai to shikenan bari zan ga abin da zan yi. Maimakon wasu suna sa ran ya bashi addu'a ko ya mai wani abu haka ɗin nan, kawai sai ya je ƙirƙiran mai wani abu wanda zai riƙa ya raba masa daren gida huɗu haka, duk rabi ɗaya, kashi ɗaya cikin kashi huɗun nan zai yi wani ƙaran da dole sai ya abin nan. To sai ya lissafa, idan ya ji na farko ya san ba na tashi ba ne, in ya ji na biyu ba na tashi ba ne, in ya ji na uku haka, sai ya ji na huɗun nan sannan shine na tashi, wanda shine farkon khutwa na samun agogo. Wanda kuma yana da abubuwa da yawa na ƙere-ƙere da ya yi. Akwai abubuwa da ya yi sosai sosai na ƙere-ƙere, masha Allah. So al-Imam al-Shahabuddin al-Qarafi daga cikin manya-manyan malamai ne wanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa sosai sosai. Suna daga cikin wa'inda Allah ya a cikin ɗan adam gaba ɗaya, a cikin tarihin ɗan adam wa'innan. Yana da littattafai da yawa, kuma shi duk littattafansa yana yin littafi ne irin abin da ba a saba yi a kansa ba, ko dai fannin ba a taɓa yin magana a kansa ba, ko kuma hanyar da ya bi na magana na tanawulin wannan maudu'in zai zama ba a saba yin wannan abin ba. Yana da littafi kamar yadda muka faɗi, Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq, wanda ya yi magana ne akan akwai fannin da muka yi magana a baya akan mai suna Al-Furuq al-Fiqhiyya, wanda yana kawo ƙawa'id ne fiqhiyya waɗanda suka yi kama da juna. Wannan matsalan ta yi kama da wannan matsalan, wannan matsalan ta yi kama da wannan matsalan, sai a kawo su waje ɗaya. To shi ya yi haka ne tare da aka san shi, sannan kuma ya haɗa da ƙawa'id. Sai ya kawo abu siga ta ƙa'ida, ya ce wannan ƙa'idan ga alaƙanta da wancan ƙa'idan, sai ka ga ƙawa'id ɗin sun yi kama da juna, za ka iya cewa kamar iri ɗaya ne, amma sai ya zo ya ce maka a'a ga abin da ya raba su. Wannan ana cewa wannan daga cikin littafin da al'umman musulmi ma za su yi alfahari da ita ne gaba ɗaya a tarihin ɗan adam, cewa a cikin al'umman musulmi an iya samun wanda ya iya rubutu da irin wannan siga ɗin. Wato za a iya, inda za a zo ana comparing littattafan da ɗan adam ya rubuta a cikin fannona daban-daban, to musulmai za su iya ɗaga wannan littafin su ce mu a cikin al'umman mu a cikin akwai wanda ya rubuta wannan littafin. Al-Furuq an ce ya tattaro Mafi yawan masail ɗin daga cikin littafin sa ne Az-Zakhira, amma ya ƙara da sharhin abubuwa, sannan kuma ya ƙara da wasu qawaid ɗin wanda ba su a cikin Az-Zakhira ɗin. Al-Imam Al-Qarafi shahararre ne, an riga an san shi da littattafansa masu yawa ƙwarai ƙwarai. Daga cikin littattafansa wanda ya fi shahara shine wannan littafin nan ƙarami, Tanqihul Fusul, wanda yake ikhtisar ne na Al-Mahsul na Razi. Yana kuma da sharhi na Razi ɗin, Nafa'isul Usul ala sharh al-Mahsul na Razi ɗin. Sannan akwai littafi na Al-Iqdul Manzum fil Umum fil Khususi wal Umum, akwai Ahkamul Istisna, akwai abubuwa da yawa wanda duk inda ka duba kuma za ka ga yana nuna maka faɗin ilimi ne nasa. Akwai ƙawa'id da yawa masu wahalan sha'ani ma masu to a cikin misali daga cikin ƙawa'id ɗin da ya kawo yana cewa alwasa'il tatba'u al-maqasid fi ahkamiha. Wasa'il, wato hanyoyin da ake isa zuwa ga yin wani abu, suna bin maqasid ɗin, asalin abin da ake yin, ake nema a idan. Ma'ana kamar misali sallah a jam'i shine ainihin maqsud. To hanya ka tashi ka je masallacin, hanyar tafiyan ka zuwa masallacin, wannan wasa'il ne. To hukunce hukuncen da duk ke da alaka da maqasid ɗin sun shafi wasa'il ɗin. Shin ya wajaba kai sallah a jam'i? Na'am. To ya wajaba ka tashi ka je masallaci kenan? Na'am, haka ne. So wannan ka'idan da wasu da yawa. Ya ce kuma ma shahida bihil, kullu ma shahida bihil adatu qudiya bihi. Duk abin da al'ada ya yi shaida da shi, to ana hukunci da shi. So akwai qawaid dai da yawa da yawa sosai a cikin wannan littafi. Za mu je zuwa ga littafi na gaba, shine Alqawaid. Alqawaid na al'allama Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Maqqari. Al-Imam al-Maqqari, wannan shahararren dai malamin nan, Sharif al-Hasani, wanda ɗan garin Makkara ne, ɗan garin Makkara, wanda yana da muhimmanci a san cewa Makkari, asalin sunan Makkari ne, ba Makari ba, ba kuma Mukri ba. Mutanen Ashar al-Awsat, wato gabas ta tsakiya, suna cewa Mukri Mukri, suna zaton cewa yana nufin mai karantar da Alkur'ani ne, domin malamin Alkur'ani ana ce masa al-Muqri, al-Muqri. So shi wannan sunan ba yana da alaka da wannan abin ba ne, yana da alaka da wata nasaba ce ta wata gari wadda ake cewa Makkara. Akwai wani wanda ya rubuta littafi musamman ma akan bayanin sunan malaminsa, Alwashul Abkari fi Dabt Ismil Makkari. Alwashul Abkari kawai yana bayani ne akan ainihin yadda nasaban nan take, yadda ake faɗin wannan sunan shine Makkari, ba Makari ba, ba Mukri ba. Wannan kamar yadda na faɗi shahararren malami ne, kuma jikansa shine dai mai Naf'u Tib fi Ghusni Andalus Ratib. Alqawaid na wannan bawan Allah yana daga cikin littafi mafi muhimmanci a cikin mazhaban Malikiya, domin ya tattara qawaid ɗin da suka fi na dukkan sauran littattafan. Shi wannan littafin da muka gama na Alfuruq yana da nashi wahala, yana kuma da faɗinsa, amma shi ba akan qawaid ne zalla ba, ya haɗa da furuq, ya haɗa da kaman ya fi alaƙa da wannan fannin na aljam'u wal farq na malaman abin nan, na malaman dai fiqh ɗin. So shi wannan Alqawaid ɗin yana daga cikin littattafai masu matuƙar muhimmanci. Manhajinsa kuma shine yana ɗauko, yana siyagan ƙa'idansa ta hanyar da zai bayanin hujjoji ko madogara na wa'innan al'a'immatul arba'a ɗin. Al'a'immatul arba'a, al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Malik, al'imamu Shafi, al'imamu Ahmad ibn Hanbal. Littafinsa ya yi yawo, ya yi faɗi, sannan kuma an yi ta sharhinsa. Jikansa wannan Ahmad al-Maqqari ɗin ya yi bayani akan fa'idar littafin, ya kuma ce a lokacinsa ya ɓace, ba a samu sosai, amma dai alhamdulillah yanzu ana samu. Mura'atul Maqasid, daga cikin littattafansa, daga cikin ƙawa'idin da ya kawo, misali za mu ɗauki wannan da yake cewa ƙa'idat mura'atul maqasid muqaddamatun ala ri'ayatil wasa'ili abadan. Yace kula da maqasid yana gaba akan kula da wasa'il abadan, har abada. Wannan za mu iya buga misali da shi akan sallah da alwala.
Sallah da alwala. Sallah shine maqsud, alwala wasila ne na yin sallah. To sanda misali mutum bai sami ruwan da zai alwala ba, ai ya sami hukuncin, ya sami halascin yin taimama. Idan ya zo ya yi taimama bai fara sallah ba, sai ya sami ruwa, mene hukuncin sa? Taimamansa ta ɓaci, dole ya yi alwala tun da ya sami ruwa. Amma idan ya shiga sallan fa, idan ya riga ya shiga sallan, to yanzu hurmatu salati allati hiya maqsuda afdalu wa aula min hurmati alwudu'i alladhi huwa wasila. Wato in ya riga ya fara sallah kuma, to ya shiga wani abu mai alfarma wanda shine maqsud. To ba zai yi kawai dan ya sami ruwa yana cikin sallah, an zo da ruwa inda yake, sai kawai ya yanke wannan sallah saboda hurman wancan ruwa na alwala ba. Babu wannan. So haka da wasu ƙawa'id da yawa a cikin wannan fanni, na wannan fanni a cikin wannan littafi na abin nan. Littafi na gaba shine Idahul Masalik ila Qawaid al-Imam Abi Abdullah Malik. Wannan na Alwansharisi, al-Imam Abu Ahmad ibn Yahya Alwansharisi, wannan shahararren dai malamin nan dan ƙarni na 10, wanda ya rasu shekara ta 914. Ya rubuta littafin nan, littafi ne latif, bai da girma, wanda kuma insha Allah kila a ƙarshe ƙarshe bayan mun gama wa'annan nazariyat din, in mun yi magana akan alqawaid al-kulliyar kubra ɗin nan, dole mu dan taɓa wasu abubuwa daga cikin wannan littafin, domin littafin yana da wasu mumayyizat da yawa. Baya ga kasancewan ya tara asrar na fiqhun malikiya, sannan kuma akwai wasu abubuwa da sun kusa su zama alghaz, wanda idan ka riƙe su zai baka mafatih na wannan fanni na alqawaid al-fiqhiyya da kuma fiqhun malikiya din shi kanshi, da kuma wasu abubuwa dai da yawa. Al'allamatul Wansharisi Ahmad ibn Yahya yana da littattafai da yawa. Shine mai wannan littafin Al-Mi'yarul Mu'rib wal Jami'ul Mughrib lifatawa ulama'i Andalus wa lifatawa ulama'i Afriqiya wal Andalus wal Maghrib. Al-Mi'yarul Mu'rib wal Jami'ul Mughrib lifatawa ahli Afriqiya wal Andalus wal Maghrib. Wannan littafi ne wanda yana daga cikin manya, shine dai babban littafinsa, kuma yana daga cikin manya-manyan littafai na addinin na musulunci gaba ɗaya. Ya tattara fatawa ne wanda zakhair jiddan, wato wanda ba a samun irin su ma sai a wajensa. A cikin ƙawa'id da ya kawo akwai inda yake cewa ma'adda kullu ma'adda ithbatuhu ila nafihi fa nafihu aula. Wannan ka'ida yana ganin daga cikin ma qawaid na ƙarshe kenan a cikin littafin, ya ce kullu ma adda ithbatuhu ila nafihi fa nafihu aula. Yanan kaman lughz, ya ce duk abin da tabbatar da shi yana iya kawo kore shi, to kore shi din yafi. Duk abin da tabbatar da shi yana iya kawo kore shi, to kore shi din yafi. Abin da yake nufi da wannan shine, wani zai iya cewa idan na auri wance, to da na aure ta ta saku saki uku. Idan na aure wance, to da na aure ta na sake ta saki uku. Yanzu wannan in aka tabbatar masa da wannan maganar tasa, kenan ana tabbatar masa da cewan da ya an tabbatar maganan, wato ya tabbata, to shi kenan ana so a ce ne da ya aure ta ma to ba auren. To wannan maganan kaga kamar shine duk abin tabbatar da wannan maganan yana kore maganan ne shi kanshi, ko in ce yana kore wannan hukuncin ne. Na farko dai a yanzu bai aure ta ba, bai da hukunci a kanta. Na biyu, sanda ya aure ta kuma, to ai already ya faɗi da ya aure ta to ya sake ta. To adda ithbatuhu ila nafi, ya ce to ithbatuhu din kawai nafihu aula, kawai a kore shi din tun farko, babu magana, babu, ba ta da ma'ana kwata-kwata kawai. So akwai qawaid da yawa a cikin wannan. Shi ma za mu iya takaituwa da wannan misalin, za mu iya takaituwa da, ok, akwai littafi na gaba wanda kawai iya kama faɗa sunaye haka a cikin wannan fannin, kamar Al-Manhajul Muntakhab da kuma sharhinsa, Al-Manhajul Muntakhab na Al-Manjur, Ibn Al-Manjur. Wannan littafi ne mai girma shi ma a cikin wannan fannin, wanda suna tafiya kusan tare da shi Idahul Salik ɗin ko Idahul Masalik. Za mu iya takaituwa da wayannan misalan a cikin littattafan alqawaid al-fiqhiyya na mazhabin Imam Malik. أقول قولي هذا وأستغفر الله العليم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.